Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya, barkanmu da warhaka. Da fatan kowa ya yi sallah lafiya. Allah sa haka. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel ɗin tamu, ina roƙonka da ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta hanyar da za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Yau shirin namu zai tattauna akan saƙon barka da safiya. Saƙon barka da safiya masu daɗi guda shida da zan baka wanda zaka tura wa budurwarka domin ka saka ta cikin shauƙi na musamman. Abin da nake so ka gane shine aika saƙon waya na ɗaya daga cikin hanya mafi inganci wajen saka budurwa shauƙi da nuna mata soyayya. Kowanne daga cikin waɗannan saƙonnin mata suna son samun irinsu daga wurin samarinsu, kuma za su saka mace ta gane cewa saurayinta yana yinta, ma'ana yana ƙaunarta. Ɗaya daga cikin guda shidda. Gari ya waye, sabuwar rana ta fara. Ina farin ciki da nishaɗi saboda ina da ke a cikin rayuwata. Barka da safiya kyakkyawa, kin saka tani da kulawarki. Gashi yanzu bana iya rayuwa idan ba ke. Ina ƙaunarki sarauniyata. Babban farin ciki na shine idan na tuna cewa ke tawa ce, ni ma kuma naki ne har abada. Barka da safiya, hasken rayuwata. Barka da safiya, budurwar zuciyata. Kawai tunaninki ne ya haska min safiyata. Ina son. Barka da safiya zuwa ga wacce take sani farin ciki. Ina gode wa Allah da ya sama min ke a cikin rayuwata. Ina jin soyayya.